Silar Habib, babi na 38. Na ce wato har ga Allah na jinjina lokacin da take sanar da ni zuwan mu nan bayan mun kammala abin da ya kawo mu. Duk da dai ban samu damar tambayar ta ko waye shi a gare ta ba. Dan sai bayan mun fito da niyyar ɗaukar hanya ta sanar min, kuma ma dai na yi zaton abokin aikinta ne ga kasancewar ga aikin nasu na hulɗa da mabambantan mutane. Ga amma a yanzu da na ji dangantakar da ta taɓa giftawa tsakaninsu, sai komai ya bayyana a gare ni. Tabbas duk wanda na ji Halima ta damu da shi, tabbas akwai wata magana a ƙasa. Dan mace ce da take da matuƙar wuyar fassarwa saboda kasancewarta miskila. Ba kowa ne kai tsaye zai iya fahimtar wani irin yanayi take ciki ba, dan ta kasance shiru-shiru ko a gurin aiki ba kasafai za a ganta tana hira ba, sai dai a ganta ta sa kwamfuta a gaba tana kallo ko tana aiki. Ga iyakar sani na da ita, ƙawayenta biyu ne zuwa uku, wato ‘yar uwarta Hajar sai kuma mahaifiyarta. Ta ukun tare suka yi jami'a, tana aure a garin Misau ta jihar Bauchi. A maza kuwa ni kaɗai ne ga abokin hirarta kuma abokin shawararta. Ba yabonta nake ba, amma duk wanda ya dacen samun matar aure tamkar Halima ba ƙaramin dace ya yi ba, don mace ce mai matuƙar haƙurin gaske, wacce tun da nake tare da ita ban taɓa ganin ranar da ta ɗaga muryarta a kan wani al'amari ba. Ko da yaushe fuskar ta ɗauke da murmushi, da wuya ka ga ranta ga a ɓace. Ga don haka Hajiya, ni ina ganin tun da har Halima ta kawo mu gidan nan, tamkar har gobe tana son shi ne. Dan bana jin yadda ba aiki ba ne ya haɗa su da Halima ba, za ta iya ɗaukar ƙafa ta ziyarce shi. Sai nake ganin za mu ɗauki batunki a matsayin matashiya kika musu. Don haka ya rage nasu su ɗora daga inda suka tsaya a shekarun baya. Fatanmu dai ga Allah ya haɗa kawunansu ya kuma tabbatar da alkhairi a tsakaninsu. Ga amin na ji dukansu sun amsa. Yayin da ita mahaifiyar tasa take kallo na, su kuma kawunansu a ƙas, ko me suke saƙawa a zuciyarsu Allah masani. Mahaifiyarsa ta ce da ni, na ji daɗin kalamanka kuma na gamsu da kai, sai dai duk da haka ina neman alfarma ka taya ni roƙonta ta amince da buƙatata. Don tun da na ɗora idanuna a kanta na ji ƙaunarta da kuma ya sanar na ji ƙaunarta da kuma ya sanar da ni wace ce ita, sai na ji kar na bar ta ta fita daga gidan nan. Don Allah yaro ka taimake ni. Hajjaju ta ɗago kanta a karo na farko tun da na fara magana. Ta kalle ni fuska ta ɗauke da ƙayataccen murmushin nan nata. Haɗa idanu kawai muka yi ta kawar da kanta ga fuskantar Hajiya. Cikin sassanen murya ƙasa-ƙasa ta ce da ita, na gode da irin tarbar da na samu. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya yarda, kuma in Allah ya yarda zan shawarci mahaifana akan buƙatar ki. Da yardar Allah ga ina fatan komai zai zamto yadda muke so. Da a cikin tsantsar farin ciki jin waɗannan kalamai, Hajiya ta ringa furta kalmar amin ta tana mai shi mata albarka ka daga nan ta miƙe ta fita. Don haka ya rage daga mu sai yaran. Ganin akwai buƙatar na ba su waje da don su ɗan fara rage hanya, sai na yunƙura zan tashi. Sai jin sallama muka yi ta wasu mata da sai bayan sun gama gaishe mu ta bayyana gare mu. Ƙannensa ne da kuma matan ƙannensa maza su biyar. A lissafe su biyar ne kenan suka shigo gaishe da Hajjaju, wanda bisa ga dukkan alamu Hajiya ce ta turo su. Ni dai kusan tare muka fita, don sun fita na biye musu Ga ina me ga an karar da Hajjaji tafiyar lokaci. Ga ku dakace ni a babi na 39.